Jin tun da ya bada harkar wannan wasanni na jihar Zamfara da ya ce a karɓi Zamfara United, ya gaya mana a tabbatar da akwai 'yan gida, saboda abu ne da ya saba faruwa. Ni ya faru lokacin da nake wasa, aka ɗauki baƙi rabi, 'yan gida kusan in ce kashi cikin kashi 100 dai baƙi 80, 'yan gida kashi 20. Da aka zo rashin allowances na 'yan wasa, baƙi suka tafi suka bar mana gari. Dole mu 'yan gida muka tsaya muka buga wa'annan matches ɗin. To kaga rashin albashi zai iya koran maka bako, amma dan gida dole ya tsaya ya kare jashi, ya yi fada, saboda wannan fada muka ɗauke shi. In muka zo aka ci mu, ba a cewa Zamfara United, a an ci jihar Zamfara ne. Da ka bar jiha ka tafi wani jiha, to ka ji ka kare martaban jihar ka. To saboda haka nan ko da muka ɗauki 'yan wasa, ku kun gani, ina jin ba a taɓa tsayawa aka zaɓi yaran gida ba irin wannan karon. Mun tsaya tsakaninmu da Allah. Ina jin ba a taɓa SN da ke zuwa filin ƙwallo ya zo ya zauna ba yana kallon wasanni ba sai ni. Kuma wannan abu ne ya zama dole, aiki ne ya ka sa ka, dole ka zo ka yi aikinka. Ko ku da kuke 'yan jarida, ko kun san an bambanta, an samu bambancin sauran gwamnati da aka yi da wannan gwamnatin da ya zo yanzu. Dole ka zo ka yi aikinka kamin ƙarshe ka samu wani abu roman abin da ka yi.
Kuma mai ba gwamna shawara a ɓangaren harkokin wasanni na jihar Zamfara. Ranka daɗe, da zan zuwa yanzu harkokin wasanni sun canza wani tsari na gudanar da wannan gasa ta shekara ta 2023, wanda na san cikin wannan sati insha Allah za a soma wannan gasa. Kuma gasar sai ta zo da cewa ita kanta Zamfara United za ta buga wasa farko da ita da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa United. Wani irin shirye-shirye ne kuka yi na ganin cewa tun kara ita wannan gasa da za a gudanar a wannan shekara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na gaya ma 'yan jarida jiya, akwai na yi hira da su, mun shirya, ba zan ce 100% ba, amma mun shirya 80% ko in ce 70%. Saboda me ya shirin mu? Mun buga wasu friendly matches ko wasanni na sada zumunci da mu da Sokoto United, muka je muka ci su 1-0. Muka zo muka je Lagos, aka ci mu 2-0. To abu ne na ce wanda na faɗa jiya, na ce abu ne da ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Zamfara. Ni ban taɓa sani ba, don na yi wasa da Zamfara United kusan shekara 10 ina Zamfara United ina wasa. Ba mu taɓa shirye-shiryen da a ce kun shirya za ku fara wasanni a ce kun je wata jiha ba har zuwa Lagos wurin friendly matches. To ka ga in dai muka fara da haka, za mu iya zuwa Sokoto, mu je Lagos as friendly matches. To mun shirya, kuma in Allah yadda za mu ba abin da za mu ba yaran mu goyon baya duk da ba kwa tunani, don mai girma gwamna ya taimake mu duk inda ba a tunani game da harkar wasanni.
Akwai maganganun da
Yadda an don an gaya mana haka, muna da labarin kuma dama haka zai faru. Tuntuni shirin da muka ta yi kenan against mun san ba za mu yi wasa a gida ba, amma ko ina in dai kana da 'yan wasa, to in Allah ya yarda idan muka tafi ko ina aka kai mu, duk da ina tunanin sun ce sun mai da mu Zaria, aka ce kuma aka ce an canza, yanzu mun koma Kebbi. Ko a Kebbi, da izinin Allah ba za mu ba jihar Zamfara kunya ba, za mu yi abun a zo a gani. Saboda ku 'yan jarida ne, ai kun zo nan kun gani, kun ga abin da muke da su a fili. Daɗin abin, kun zo kun kalli training, last training mu na yau kamin gobe mu tafi. In Allah ya yarda, insha Allah, da wa'annan 'yan wasa da muke da su, in Allah ya yarda za mu ba kowa mamaki a jihar Zamfara.
A cikin 'yan wasan da
Gaskiya ba zan ɓoye muku, mai girma gwamna, ina jin tun da ya bada harkar wannan wasanni na jihar Zamfara da ya ce a karɓi Zamfara United, ya gaya mana a tabbatar da akwai 'yan gida, saboda abu ne da ya saba faruwa. Ni ya faru lokacin da nake wasa, aka ɗauki baƙi rabi, 'yan gida kusan in ce kashi cikin kashi 100 dai baƙi 80, 'yan gida kashi 20. Da aka zo rashin allowances na 'yan wasa, baƙi suka tafi suka bar mana gari. Dole mu 'yan gida muka tsaya muka buga wa'annan matches ɗin. To kaga rashin albashi zai iya koran maka bako, amma dan gida dole ya tsaya ya kare jashi, ya yi fada, saboda wannan fada muka ɗauke shi. In muka zo aka ci mu, ba a cewa Zamfara United, a an ci jihar Zamfara ne. Da ka bar jiha ka tafi wani jiha, to ka ji ka kare martaban jihar ka. To saboda haka nan ko da muka ɗauki 'yan wasa, ku kun gani, ina jin ba a taɓa tsayawa aka zaɓi yaran gida ba irin wannan karon. Mun tsaya tsakaninmu da Allah.
Ina jin ba a taɓa SN da ke zuwa filin ƙwallo ya zo ya zauna ba yana kallon wasanni ba sai ni. Kuma wannan abu ne ya zama dole, aiki ne in aka sa ka dole ka zo ka yi aikinka. Ko ku da kuke 'yan jarida, ko kun san an bambanta, an samu bambancin sauran gwamnati da aka yi da wannan gwamnatin da ya zo yanzu. Dole ka zo ka yi aikinka kamin ƙarshe ka samu wani abu roman abin da ka yi.
Adadin 'yan wasa nawa?
Lokaci mun ɗauki adadin 'yan wasa 35 ya kamata mu ɗauka, amma saboda akwai yaranmu na gida da muke son mu sa, kuma mun riga mun ɗauki bakin, dole muka ɗauki 37. Yanzu haka muna da adadin 'yan wasa mutum 37.
Wani kira gare ka ga su kansu 'yan wasan da kuma supporters clubs da muke da su a jihar Zamfara?
To, kira na dai ga, zan fara da supporters kamin in zo ga 'yan wasa. Supporters, kira na ga supporters, duk da na san ba za mu yi wasa nan ba, amma kila in an gama renovation na stadium mu za mu dawo nan mu zo mu yi wasa. Don Allah mu zama masu biyayya. Sannan alƙalan wasa ni dole ba za su yi 100% ba, dole suna kuskure, sannan wasu kuma suna yin abin da suka ga dama. Don Allah kada a ci zarafin wani, kada a duke wani, a bari hukuma, za mu yi abin hukumance. In an cuce mu za mu yi abin rubuce. In Allah ya da ba za mu bari a ci mutunci ba. Sannan su kuma su ji tsoron Allah, kada mu zo a tayar mutane da hankali a nan saboda ba masu rikici. Kira na ga 'yan wasanni da 'yan wasa, 'yan wasan mu na jihar Zamfara wanda muka ɗauka, gaskiya ba a taɓa ba a Zamfara, na faɗa jiya, babu inda aka taɓa ɗaukan 'yan wasanni tsakani da Allah irin wannan karon. Kuma za a ba su allowances ɗinsu mai tsoka wadda ba a taɓa yi ba. Ya yi doubling abun da ake ba su can baya kusan sau uku, tsakanina da Allah, don haka na sani. Kuma tsakani da Allah zan faɗi saboda kar a ce jarida a zo ana ta farfaganda a jarida. Ni ba na farfaganda, shi yasa aniyan mu kullum abin da nake faɗi aniyan mu ya bi mu. To, 'yan wasan mu su tsaya tsakanin da Allah su buga mana wasanni. In ba su yi ba sai mu canza su mu kawo wasu. Amma dai 'yan wasannin mu kam za su ga canji, kuma ku za ku ga canji, saboda daga sati mai zuwa in muka dawo wasannin mu na gida wanda za mu tafi, in Allah ya za ku ga kayan wasannin su duka mun tanada, abin da ba a taɓa yi ba. Ga allowances kuma ga kayan wasanni duka an tanada musu.
Muna godiya.